ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu biye da mu ta cikin wannan shiri na auratayya, ba ku manta ba, wannan shiri na 15, wanda kuma a shiri da ya gabata mun ɗauko bayani akan haƙoƙi da ya kamata miji ya kiyaye wa matarsa, wanda muka yi bayanin ƙwaya uku. Mun yi bayani akan haƙoƙin ciyarwa da shayarwa, sannan muka yi magana akan tufafi, wadata mace da tufafin sawa gwargwadon ikon mutum. Sannan kuma na uku muka yi magana akan tsafta ta gida da ta jiki da ta tufafi, wanda muka ce wajibi ne mai gida ya wadata gidansa da wannan, domin samun tsafta a gida da jiki da kuma guri yana cikin cikon addini, a taharatu shatarul iman. Sannan kuma Laraba suna cewa annazafatu minal iman. Shi wannan ba hadisi ba ne, amma magana ce mai muhimmanci. To sannan abu na huɗu da ya kamata miji ya kiyaye matarsa shine kayan kwalliya. Bayan an yi tsafta kuma ana son a yi kwalliya. To sai dai malamai sun kasa kwalliya kashi uku. Akwai kwalliyar da haramun ce, shine duk abin da za a canza halittar Allah, kamar ƙarin gashi, kamar sassaƙe haƙori don a yi wushirya, kamar aske gira, kamar wato yin zane da wuta a jiki, da kuma shafa wani abu ko shaka fashe, shaki fashe ko shaki ƙiba ko shaki rami da sauransu, da kuma abin da za a shafa don a fari ko a baki. Waɗannan abubuwan guda shida suna cin abubuwan da malamai suka ce waɗannan su an hana yin su a musulunci. Amma abin da zai ƙara mace yawan gashi, ko abin da zai ƙara mata laushin fata ko kyan jiki, duk waɗannan babu laifi na abin da za a ci ko a sha, matuƙar ba wani sinadari ba ne da aka hango cewa yana da illa ga lafiyar fata. Domin likitocin fata suna tsoratar da mata masu amfani da wasu kemikal waɗanda zai sha su fari, ko wani kemikal da zai ƙara musu tudun jiki, ko wani abu da za a sha a yi ƙiba, ko wani abin da za a dinga sha ana ramewa. To wata ramar daga nan ta zarce kenan, wata kuma ƙibar daga nan sai ta koma kumburi, wani kuma goge fata sai mai da mace dabbare dabbare, sai kaga ta yi kamar kuturwa, wata kuma kaga kamar ta yi mai cin zanzana. Saboda waɗannan shafe-shafen da ake yi suna ƙone sinadarin cikin fata, wanda na ji an yi hira da wani likitan fata a gidan wani rediyo yana tsoratar da wato mata game da amfani da waɗannan sinadarai da suke yi domin su fari, wadda ƙarshe za ga mace ta koma dabbare dabbare. To kaga wannan duk ba a buƙatar sa. Amma abin da zaki ci ya ƙara miki lafiyar jiki, abin da zaki sha wanda yake na ɗabi'i ba irin haɗe-haɗen chemical ba, ya ƙara miki lafiyar jiki, ya ƙara miki kyan jiki, ya ƙara miki laushin jiki, ya ƙara haɓaka gashin ki ya yawa, wannan duka babu laifi wajen yin sa. Sannan akwai kuma kwalliyar da ake zuwa a lillika ta daga baya, irin su jagira, irin su jamfarce. Shi jamfarce an hana sa shi a lokacin da mace take yin sallah, sai dai tana cikin al'ada. Ana yin kwalliya da shi akan farata, akan farce na hannu da na kafa. To wannan mace in za ta yi sallah dole ta kankare shi, domin barinsa a lokacin kuma ana sallah zai sa ruwa ba zai dinga taɓa farcen ki ba. Kin ga kin yi sallah da lum'a 20 a jikinki. Lum'a ƙwaya ɗaya ma ba ta ba da dama alwala ta zama ingantacciya, balle lum'a 20. To haka nan kuma mata masu makeup, in kin yi makeup dole fa ki sallah kuma, domin musamman amare da ƙawayen amare a lokacin da za a kai amarya, idan an yi makeup ɗin nan ba sa azahar, ba sa la'asar, ma sa magariba, ba sa isha, saboda ka aje a ɓata kwalliya. Ai ƙara goge kwalliyar nan, kada a kuskura a ƙi yin sallah saboda an yi makeup, sai dai in macen tana al'ada ne. Amma duk wacce ba ta al'ada, komai na ko nawa ta kashe ta yi makeup, idan lokacin sallah ya yi to fa a je a yi sallah. In ba a yi sallah ba to tun daga na an ɓata da Allah. In ko aka ɓata da Allah, aure ba zai albarka ba, ko ba za a samu zaman lafiya ba, don Allah ba zai sa wa auren da aka buɗe shi da saɓansa albarka ba. Tuntuna albarka ta san da dare ya mata, tsiya ta sauka a gurin. So da haka a kiyaye wajen waɗannan. Sannan akwai kuma irin su kunshe-kunshe da ake yi yanzu, ƙunshi da kitso. Wasu matan saboda rashin mutunci ma zuwa suke maza su yi musu kitso, wasu kuma su je maza su yi musu ƙunshi. Kuma kunshin yanzu da ana yin sa ne a hannu da kafa, yanzu hakan ƙirji, hakan mama, hakan ƙirji ake yin ƙunshi. Kuma mace ta ba da jikinta ga wata ko ga wani ya mata wai ƙunshi a jiki, ko kuma a ce za a yi mata dilka ko a yi mata wankan lalle, kuma wata ta zo mace ce ta tuɓe a gabanta ta yi tsirara ta yi mata wankan lalle. To ai kun ga mace da mace ma ai haramun ne mace ta ga tsirecin ƴar uwarta mace, balle kuma a je a ce namiji ne ma zai yi wankan lallen.
To duk irin waɗannan abubuwa ana neman gira ka aje a rasa ido. A zo nan ana ƙoƙarin gyara fata kuma can an ruguje addini. Saboda haka a kiyaye, ke a koya miki yadda ake dilkaki da kanki, ko kuma a miki a kafa da hannu, kuma ragowar na jikin a baki je ki da kanki. Haka kurkur ɗin da za a yi miki, haka wankan lalle da a baki je ki da kanki, don ba ko ina ne ya halatta kowace mace ta gani a jikin mace ba. Haka abin da ya shafi kitso, kitso za a iya yin kitso da roba ko da zare, amma ba a yin kitso da ƙarin gashi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma wacce ta ƙara da wacce aka ƙara mata. To haka nan kuma ta ɓangaren abubuwan da ake sawa shine ɓangare na uku na kwalliya, shine irin su sarƙa da ɗan kunne da yari da awarwaro. Shi ma ana iya sa na gwal da na azurfa, amma ba a sa na ƙarfe. Za ki iya sa na itace ko na roba, wanda aka yi da roba ko wanda aka yi da itace ko wanda aka yi da wani abu ba baƙin ƙarfe ba. Domin Annabi alaihi salatu wasalam ya hana yin kwalliya da baƙin ƙarfe, ya ce adan yan wuta ne. Haka amma azurfa za ki iya sa na azurfa, za ki iya sa na gwal, za ki iya sa na roba ko na katako ko na itace, mutuƙar dai ba baƙin ƙarfe ba wanda shi an hana yin kwalliya da shi, saboda yan wuta duk Allah ya ce zai ɗaure su ne da baƙin ƙarfe. To shi yasa ake gudun ƙarfe, kada ka dinga sa ƙarfe a jikinka ya zama kamar kana jawo kanka ko kana yi wa kanka wato arashi na fatan kai ma ka shiga irin wannan yanayin. To duk waɗannan a ɓangaren kwalliya sai a kiyaye wannan. Sannan akwai ma wata kwalliyar da yanzu ake kira plastic surgery, wanda akwai kamfaninnika da aka buɗe suna nan su wani surgery da sauransu da suke zuwa su ce za su yi wa mata gyaran ido ko gyaran hanci ko gyaran mama ko gyaran jiki da sauransu. Wanda shi ma wannan idan ba wani hatsari mace ta samu ko rashin lafiya ko kuma aka halicce ta da wata larura ba, baya halatta mace ta je ta ce a canza mata hancinta bai mata ba, ko a canza mata idanunta bai mata ba, a mai mata mai idon kura ko mai idon damusa ko mai idon zakanya. Duk waɗannan abubuwan, ko kuma irin sitika da ake sa a cikin ido, shi ma an gano illarsa cewa ɗora sitika akan ƙwayar ido shi ma yana cutar da idon. Duk abubuwan da zai kai ga cuta ko a rasa idon gaba ɗaya, to duk waɗannan abubuwan ya kamata wato a cikin babin abin nan ya zama an kula da su. To mun ji yanzu cewa kwalliya mun ji kashi-kashi, mun ji wacce ta halatta, mun ji wacce bata halatta ba. Sannan waɗanda kuma su ma za a bayyana wa kwalliyar, Allah ya bayyana su Alƙur'ani, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna ila akhir al-aya, cewa an yadda mace ta bayyana kwalliyarta ga mijinta da babanta da baban mijinta da ƴan uwanta shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai da ƴaƴansu da ƴaƴan ƴan uwanta mata da ƴan uwanta mata da tsofaffi da sauran ƙananan yara da duk waɗanda suke maharam ne, waɗanda su za a iya nuna musu kwalliya ba tsiraici ba. To kun ga ashe wannan yana cikin wato haƙƙi na mutum ya madata matarsa da kayan kwalliya gwargwadon ikonsa, amma inda hali mace gwal ko azurfa shine fi mata kyau a wajen kwalliya. To sannan kuma abu na wato na huɗu shine abin da ya shafi wato kula da gurin kwanan mace, wato muhalli, maskan ko sakan, shine bawa mace gidan da za ta zauna. Mutum yana da iya samun gida ta hanyoyi guda huɗu, ko ya zama gidan gado ne, ko gidan aro ne, ko gidan haya ne, ko nasa ne, gwargwadon ikonsa. Amma abin da ake so a gida ya a samu abubuwa guda uku: a samu ventilation, sannan a samu wato security, sannan a samu haske. Kada ka sa mace guri mai duhu, kaka sa ta a guri da hasken rana baya shiga, saboda ta kullum tana cikin gida, ya kamata a ce ta shiga inuwa kuma ta dan shiga ta ji rana. Sannan kuma ka a sa ta a gurin da babu tsaro, ka kuma a sa ta gurin da iska ba ta zagayawa. Saboda in ka zauna a gida, kai ma ka san cewa zama a gidan nan awa 24 in ba mutum ya samu wato kulawa sosai ba, to zai iya yin barazana ga lafiyarsa. Saboda haka ba girman gida ake dubawa ba, ba kuma wato tsadarsa ake dubawa ba, a'a, ya zama akwai kwanciyar hankali ta ɓangaren kai kanka kana kwantar mata da hankali, sannan kuma gurin akwai tsaro da zaman lafiya, sannan kuma akwai iska, akwai walwala. Gwargwadon Allah yadda Allah ya hore maka, in ka samu dama kana da hali ka yalwata gidanka, ka wadata matarka da gida inda za ta zauna. In ma da hali kana da mace fiye da ɗaya, ko ce kai mata ɓangarenta daban ko kai mata gidanta daban, ko ce za ta fi jin daɗi inda wadata a ce gidanta daban yake. In za ka haɗa su ka nemi izinin su, in za ka raba su ma ka nemi izinin su. Akwai haɗaɗɗun da ba a san raba su, akwai rababbun da ba a san haɗa su, Akwai kuma waɗanda sai an nemi izinin su kafin a haɗa su, akwai wanda sai an nemi izinin su kafin a raba su, akwai wanda sun fi son a haɗa su, akwai wanda sun fi son a raba su. Duka mas'alan haɗawa da rabawa tana da alaƙa ne da ƙarfin mai gida da wadatarsa da kuma fahimtar juna tsakanin matan da kuma abin da yake zuwa ya dawo a tsakanin haka. Da haka muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kula da iyalanmu, ya kuma ba mu ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora mana wajen kula da gida da kula da iyali da kyautata musu da kuma yin abin da ya dace. Duka wannan da yana ƙarƙashin wato kiswa da Allah ya ce wa alal mauludu lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, da kuma ayan askinuhunna min haisu sakantum min wujdikum, cewa ku saukar da su ko ku zaunar da su a gidaje waɗanda yake gwargwadon samun ku. Haka muna fata waɗanda suke da gidaje mallaka kansu Allah ba su iko su ƙara kula da shi, wanda kuma suke da gidaje waɗanda suke ba nasu ba Allah ya mallaka musu nasu, wanda kuma suke da gidaje a gurin akwai ban tsoro Allah ya badata su da inda za su samu zaman aminci, a ce akwai ruwa, akwai wuta, akwai tsaro, akwai ventilation, akwai haske, akwai yalwa, akwai isasshen guri da za a yalwa a cikin gida. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cin arzikin mutum a duniya ya samu gida yalwatacce, da kuma mace ta gari, da makoci na gari, da kuma abin hawa mai lafiya. Wassalamu alaikum.